Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, wanda ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni, ka ji abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda mai sauraro za ka ji wasu abubuwa masu mahimmanci da suke shirin faruwa a ƙasar Nijar ɗin, wasu kuma sun faru. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar masu mahimmanci, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurara domin ka ji abubuwan da suke shirin faruwa da kuma abubuwan da suka faru a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Wanda a yanzu haka mai sauraro, idan ba za ka manta ba, shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a kodayaushe fafutukar da yake babu dare babu rana domin ya ga cewa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun samu kwanciyar hankali. Haka zalika ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu lambar yabo. Haka zalika kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu kwanciyar hankali dangane da irin hare-haren da ake shirin kawo mata. Wanda babu shakka mai sauraro, idan ba za ka manta ba, a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa tabbas juyin mulkin da aka yi a ƙasar Nijar ya yi matuƙar amfani, domin a yanzu haka juyin mulkin da aka yi ya ƙara sauya a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Tun mutane ba su ga amfanin juyin mulkin ba, amma a halin yanzu sun fara ganin juyin mulkin yana da amfani a ƙasar ta Nijar. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Musamman ma waya da muhawara da shugaban ƙasarmu na Nijeriya tare da shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan. Cikin wannan wayan sun tantamna da farko na bisa jinjinawa da Turkiya ta yi ma ƙasarmu ta Nijar na ƙoƙari da take na gaskiyan samun 'yancin kai na kuma gyara ƙasa. Da gefen shi shi ma shugaban ƙasarmu na Nijar ya gode ma shugaban ƙasar Turkiya da goyon bayan da suka ba amma Nijar a wannan tafiyan tun farkon farawanta. Idan kuna tune, Recep Tayyip Erdogan yana cikin farkon mutanen da suka hito suka kalubalanci ƙasar Faransa da CEDEAO a wata na farko ma lokacin da ake neman a kawo mana yaƙi a Nijar. Sannan kuma suka tantana wurin ƙara ƙarfin hulɗa na komi da komi, musamman ma a fannin makamashi, energy, mine, ma'adani. Har ana zancen akwai kamfanin na Turkiya da yana so a bashi wuri ya riƙa haƙo uranium. Sannan kuma da defense, tsaro. Kowa ya san da cewa Nijar tana ƙoƙarin ta ci gaba da sayan kayayyakin tsaro na daga ƙasar Turkiya. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci na cewa Nijar mu bubbuɗe wurare daban kenan, mu yi mu'amala da ƙasashe daban don ya zamanto cewa abokanin hulɗar mu suna da yawa. Idan kana da abokanin hulɗa masu yawa, kullum buƙatan ka zata biya. Alhamdulillah, da fatan kuma nan ba da jimawa ba zan mu gani cooperation ta kirki, ko na hanya ko na energy kin ko kuma na mine kin ko kuma wasu kayan yaƙin sun zo nan ba da jimawa ba a cikin ƙasar mu Nijar, don mu ci gaba da refondation, mu ci gaba da gyara ƙasar mu. Zancen kokowa da Tawa, alhamdulillah dai an yi kokowa an ƙare lafiya. Da fatan kuma duka mutane dai sun koma gida, ko kuma wanda har yanzu suna Tawa za su koma gida lafiya. Kokowan bana, ni a ra'ayina kokowa ce da gaskiya ta yi kyau, kuma yanayin da ko minister kin jeunesse ko kuma ma wasu amma entreprise wanda suka yi promotion kin kokowa sun yi ƙoƙari don a hiddo.
Kokowan nan an ɗauki mutane da yawa an kai su suna filme suna yaɗawa a duka ko ina da kowa an gani, abu ne kokowa na a zo a yi kallo. Sai muka gani kuma daga ƙarshe wani ɓaci ya zo, wanda rashin daɗin wannan ɓacin da ya zo na ƙarshen kokowa shine na cewa ya zo ne daga wasu manya. Wasu manya wai a cikin ma jihar Tawan da kanta suke nuna kamar ba su ji daɗin ba, Nura Hassan wai ba shi ne kamata ya ci wannan takobin ba. Daga bakin shi, shi kan shi Nura Hassan, wani bidiyon shi da ya hito ya yi bayani na wasu abubuwa da aka mishi na cewa gaskiya ba a yi mishi adalci ba, an nuna mishi bangaranci, abu wanda bai kamata a ce ya hito daga mu 'yan Nijar ba, musamman ma wai zancen kokowa. Mu da muna yara mun san da cewa kokowa da ake yin ta abu ne da yake haɗa duka kawunan 'yan ƙasa. Haka ne akwai concurrence, amma ba ya koma ba abun cikin ƙiyayya, cikin ɓangaranci, cikin ƙabilanci. Ni tunanina kamata a ce kokowan nan idan wani daga Bazabarme daga Tillabéri ya je representan Difa ba matsala ba ne. Idan wani ɗan Zinder ya je representan Maradi ba matsala ba ne. Idan wani Batube ya tashi daga Difa ya je representan Tawa ba matsala ba ne. Idan wani Buzu ya tahi ya yi representan Niamey ko Tillabéri ba matsala ba ne. Kam amma Buzu ya yi representan Zabarmawa, to a dai huce. Abun maganan shine na cewa bai kamata a ce wai muna bangarancin don wani wai muna tunanin kamar ma ba ɗan region ba ne. Kokowa ce ake traditional ta Niger, kamata yi kowane ɗan Niger a ce yana iya zaɓen jihar da zai yi, ba wai dan ya bar jihar shi ba ne ko kuma dan jihar da zai je ya yi ma kokowa wai arka cewa ba asalin shi ba ne, dan abu ne na 'yan Niger. Kamata yi a ce a haka ne ake tafiya. Abun da ya faru da Nura Hassan ba a yi mishi adalci ba. Abun da ya faru daga wasu manya ko wasu masarauta ko kuma wasu masu kuɗi ko kuma wasu organizator na kokowa a je a rika wannan bangarancin, abu ne wanda ɓata kokowa nan zai yi gaba ɗayanta, kuma abu ne wanda muke fata kokowa mai zuwa a Zinder nan zuwa shekara guda, muna fatan duka amma korkin organisation kin kokowa gaba ɗayan shi kuma da korkin na cikin region daban-daban za a zamna a yi magana, tunda abun da ya faru nan da Nura Hassan ba ƙaramin abu ba ne, abu ne wanda ya kamata a magance shi, a daina shi, mu yi kokowa cikin walwala, mu yi kokowa cikin abutaka, mu yi kokowa cikin yan uwantaka. Da fatan kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu. Muke yi ma jihar Tawa barka, muke yi ma Nura Hassan barka, kuma shi Zakiru muke yi mishi shi ma barka na cewa ya kai har final, abu ne da ya kamata shi kan shi ya alfahari da shi. Yan uwa, sauran ku kwana ɗaya shekara nan ta kare. Wannan 25 da aka ce bayan 25 duniya za ta kare, sun ce an ɗaga shi zuwa le 31. Sauran ku kwana ɗaya, yan uwa, duka mai wasu shirye-shiryen shi yayi. Ni dai daga nan in lokacin yayi ina so inda na zabura ni ma na shiga. Allah ya sa mu dace. Kuma wannan wasu abubuwan da ake faɗi duka ƙarshe ƙarshe ne. La ya'lamu ilmul ghaib illa Allah. Allah kawai ya san ilmin gaibi. Yaushe rayuwa za ta ci gaba, yaushe rayuwa za ta kare, abu ne a hannun Allah shi kaɗai. Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana haɗin kai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai akan al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda babu shakka a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, ba don komai ba illa irin yadda duk wanda zai faɗi abubuwa a ƙasar Nijar dole sai ya faɗo ayyukan da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi. Haka zalika kuma mutane da yawa suna yaba masa bisa irin yadda suke ganin yana ƙoƙari, domin ko mai sauraro ka san cewa da baya ƙoƙari a yanzu haka da tuni ya ƙara baƙin jini a ƙasar Nijar. Haka zalika magoya bayan sa waɗanda suke son sa da tuni sun koma son hambararren shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum, domin mutane da yawa a ƙasar Nijar ɗin wasu ba su kyautata mai zaton cewa zai yi abin alkhairi a ƙasar Nijar ɗin ba. A lokacin da aka yi juyin mulki, wasu da yawa suna ganin cewa tabbas ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta zamto koma baya a koda yaushe. Sai gashi kuma a yanzu haka maganar da muke muku, ƙasar Jamhuriyar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da a yanzu haka suke samun ci gaba kuma suka samu shugaban ƙasa wanda yake jin tausayinsu, haka zalika kuma yake musu ayyuka waɗanda ya kamata a ce a gani kuma a faɗa. Inda yanzu haka magoya bayan sa na ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ba sa so ma ya sauka daga kan mulkin a yanzu haka. Ba don komai ba illa irin yadda yake ba da gudunmawa 100% a ƙasar Nijar ɗin domin ta ci gaba, haka zalika kuma domin a kodayaushe ƙasar Nijar ɗin ta ƙara samun ƙwarin gwiwa wajen tunkarar waɗanda suke so su kawo mata hari a kodayaushe.
A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.